الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai Allah ta'ala ya naɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wa mutane Alƙur'ani, abinda suka gane ya bayyana musu Alƙur'ani. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce a Ƙur'ani akwai abu huɗu, tafsirin Ƙur'ani huɗu ne. Ismun ta'rifuhul arab min lugatiha. In ka kasa Ƙur'ani kashi huɗu, ya ce a cikin kashi ɗaya wanda duk balarabe, ƙwararren balarabe, yanzu babu wannan fa sai wanda ya koya, wanda duk kaga ya iya larabci mai kyau zama ya ka koya masa. Amma mafi yawa larabcin da ake a ƙasashen Larabawa ai ba original ɗin irin na cin Alƙur'anin ba ne, duk kan karya ƙa'idodinsa. Shi yasa kowace ƙasa za ka ga ta Larabawa da irin nata amiyar. In ka je na Masar daban, na Sudan daban, na Libya daban, na Saudiya daban, na Qatar daban, na Yaman daban, amma ba ka gan shi a rubuce ba, duk karyayye ne. In ka ga larabci mai kyau sai dai ka ga a rubuce, ko na ilimi ko na jarida ko na labarai da sauransu. To sai ce qismun ta'rifu al-arabu min lughatiha wa qismun la yu'zaru ahadun bi jahlihi. Akwai qismin da kuma ba za a yi maka uzuri dan baka sani ba, saboda a fili yake kowa ma aqimu salata wa atu zakata, ai ka san umarni ne nan guda biyu, ɗaya yana cewa ai sallah, ɗaya yana cewa a fidda zakka. Wa qismun ta'rifuhul ulama ko ya arifuhul ulama. Akwai kisami na huɗu, na uku, duk malami sai aka ce malami ya sani. Akwai abin da ba wanda ya sani sai malami. Sai aka ce wa qismun la ya'lamuhu illa Allah. Akwai kuma kashin da ko an tambaye ka kace Allah ne ya sani. Kun ga ashe zama malami ba ƙaramin aiki ba ne. Shi yasa duk wanda suka yi rubutu akan yadda ake zama malami sai su ta faɗan wasu, sai su zurfafa su kawo abubuwan da ma watakila ma ba za a samu. Dan yanzu ranar da nake karanta wani malami da ya faɗi ka'idodin zama malami, da na duba sai na ga anya kuma yanzu akwai malami a duniya. Yadda suka faɗi yadda ake zama malami sai kaga anya ma ko akwai a duniya. Duk ɗaliban ilimi ne duka, duk da kuke cewa malaman malaman da kuke cewa duk ɗaliban ilimi ne mafi yau mu duk ɗaliban ilimi ne. Zama malami fa ba ƙaramin aiki ba ne. Akwai wani malami wajen shekara 20 ya ce mana ai wanda ya iya mas'ala 1000 ya cancanci a ce masa malami. Mu fahimci da ya ce wanda ya iya ba, iyawan yana nufin aje a haddato mas'ala 1000 ba. Muka ce a ta wani a shekara ba mutum zai iya zama malami. Idan ka ɗauki kullum mas'ala uku ka haddace, kullum kana haddace mas'ala uku, a shekara za ka haddace mas'ala 1000, sai kenan ka zama malami. Sai ce baka ake nufi ba, wanda zai iya ba da fatawa akan mas'ala 1000 ba tare da ya dogara da wani ba, shi ya istinbadi yanzu yanzu. Muka ce a to wannan kuma ai ba wannan ai mujtahidai kenan, wannan zaka ce mujtahidai, zaka ce mujtahidai, zaka ce wannan ai daban ne. Tunda dama ai sun ce akwai alim ko akwai muta'allim, akwai mujtahid ko akwai muqallid ko akwai kuma mufti, akwai kuma fatawa. Mu'allim mai koyarwa, Muta'allim mai koyo, mufti mai ba da fatawa, mujtahid mai ciro hukunce-hukunce daga Alkur'ani da hadisi daga maganganun malamai. Tunda ai yadda za a ciro hukuncin ma suka ce akwai abubuwa guda 21, to daga cikinsu ake ciro hukunci. Sai suka ce 21 duka suna komawa zuwa ga Alkur'ani. Shi kuma Alkur'ani yana tabbatar da sunna, ita kuma sunna tana tabbatar da ijma'i, shi kuma ijma'i yana tabbatar da ƙiyasi. Sai zama abu huɗu kenan a cikinsu za a ciro hukunce-hukunce. A ciro daga Alkur'ani, in kana da wayewa, kana da ilimin Alkur'ani. Suka ce to shi kuma Alkur'ani, Alkur'ani mai girma, wannan littafin na Allah subhanahu wa ta'ala, sai ka ƙara rayuwarka kabba ka ma shiga wani lungun ba. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Sannan wani abin da Qur'ani ya faɗa a suratul Baqara, can bayaninsa yana cikin suratul Nasi. Wani abin da ka ji a Fatiha, a cikin Fatiha ka karanta shi, amma ƙarin bayani a kansa yana can wata sura, sai ka zo can nasu za ka gani. Yanzu maliki yawmiddin, maliki yawmiddin, me kenan fassara? Maliki, maliki yawmiddin, me fassararsa? Mai mulkin ranar sakamako. Maliki, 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 mai alif da mara alif. Maliki, mamallaki. Maliki fa, maliki, mamallaki, maliki, mai mulki. Akwai banci tsakanin mallaka da mulki. Za ka iya mulkin abu baka mallake shi ba, kuma za ka iya mallaka abu baka mulkinsa. Yanzu misali, ai Gombe tana da gwamna, to shi ya mallaki mutanen Gombe, shi ya mallaki duk kasuwannin Gombe, shi ya mallaki duk gidajen Gombe, shi ya mallaki duk arzikin Gombe. Amma me shi? Mai mulki. Amma ba za a ce tunda yana mulki duk abin da ke ƙarshen mulkinsa kuma mallakarsa ba ne. Ko? Akwai mallaka. Yanzu mai wayan nan, ai shi ya mallaki wayarsa. Wannan wayar mallakarsa ce, tasa ce, zai iya sa ta a zai iya ɗauka ya tafi da ita, saboda me? Ya mallaki wannan wayar. Amma ko baya mulki a garin ai. Mallaka da mulki sai Allah ya karɓe su gaba ɗaya, ce to da mallaka da mulki nasa ne shi kaɗai. To sai ayoyi guda biyu suka fassara maka limanil mulkul yau, limanil mulk al yau, wake da mulki yau? Sai ce lillahi alwahidul qahhar. Wa ma adraka ma yawmuddin, thumma ma adraka ma yawmud yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a. Kaga mallaka, la tamliku nafsun li nafsin shay'a, wal amru yawma izin lillah. To kaga Alqur'ani shi yake ba mutum Alqur'ani da sunna da ijma'i. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ita take fassara rayuwarsa gaba ɗaya shekara 23 nan, to ita take fassara Alqur'ani. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallama babu abin da yayi wanda baya cikin Alqur'ani. Duk abin da yana cikin Alqur'ani, ko ƙarara ko da ishara ko da istinbadi ko da nuni, duka Alqur'ani ne. Ittabi ma uhiya ilayka min rabbika. Sai aka ce sunna, akwai sunna kashi uku ce. Akwai sunna al-mu'ayyida lima fil Qur'an, akwai sunna al-mubayyina lima fil Qur'an, akwai sunna al-mustaqilla. Da haka ashe malanta shine Alqur'ani da sunna da ijma'i da sanin yadda za a istinbadi. To ba za a iya yankewa cewa yaushe mutum yake zama malami ba, saboda malanta ya dangana ga me ka sani, kuma ya dangana a ina kake, kuma ya dangana ga me kake yi. Yanzu wani a wani garin babban malami ne, amma yanzu wani garin kuma babban jahili ne, saboda mai ido ɗaya a cikin makafi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya takaita malantar akan duk abin da ka sani ka sanar da shi, za a kira ka malami. Yace ballighu anni walau ayatan wa haddithu an bani Isra'ila wala haraj.
Balligu anni walau aya. A cikin wannan akwai saƙonni uku: tashrif, taklif, taqlil. Tashrif, taqlil, taysir. Balligu, wannan me? Taklif. An ɗora maka nauyi, an baka umarni, balligu, ka isar da saƙo daga gare ni. Ka isar da saƙo, sai ka ce saƙon wa? Sai ya ce nawa. Kaga tashrif. Guda nawa zan isa? Ya ce walau aya, walau jimla. Sai ka iya hadisin innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa, ka san ma'anarsa, ka san fa'idodinsa, ka san hanyoyinsa, ka san abin da yake koyarwa, to ka zama malami akan wannan hadisin, sai ka je ka ta koyar da shi. In an tambaye ka hadisi na gaba, sai ka ce abu mu yi nan ba. To wannan shine da haka ake yin malanta. Kakka tsallaka abin da baka sani ba, kak kuma ka ɓoye abin da ka shina, kak kuma ka faɗi abin da baka sani ba. To da haka in ka shekaru a haka, kana koya, kana koyarwa, kana cewa Allahu a'lamu. Dan har Imam Malik ya ƙara rayuwarsa yana cewa Allahu a'lamu. Dan wasu na ɗauka malami sai ka iya komai. Wanda ka ji ya ce ya iya komai, in kana yawan mahaukata ka saka shi a ciki. Wanda ka ji ya ce ya san komai, haka kawai ka ce ka san komai, ko mutum da ƙirji ya ce ba komai ko babu, duk malami ba zai ce maka babu ba, sai dai ce a iya sani na. Saboda iya sanin ka zai iya nuna maka babu, wanda ya fi ka sani sai ya ga akwai. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. So da haka malami ana son ya siffatu da siffofi guda huɗu. Na farko, al-ikhlas, ka zamo komai kai dan Allah. Na biyu, at-tawadu, ka zama mai kankan da kai. Kakka bari ilimin ka ya sa maka girman kai, ko ya sa maka jiji da kai, ko ya sa maka ka isa, ko ka dinga ganin kanka kafi kowa. Da kayi haka ilimi ya halaka ka. Na uku, la adari, la a'lamu, Allahu a'lamu. Ka saba bakinka da la adari. Kada ka ɗauka don ka zauna ka sa majalisi kana karantarwa, ko ana maka fatawa kana amsawa, ka ɗauka kowace irin fatawa sai ka amsa, ko komai aka tambaye ka sai ka ce, ko komai aka faɗa sai ka ba da amsa. Ba haka ake ba. Ka saba bakinka da Allahu alamu, ban dama in bincika, ban dama in sani. Sannan ka ci gaba da neman sani har ƙarshen rayuwarka. Kakka kai wani gurin da zaka ce mun tsaya daga nan, mun cika malamai, mun isa malamai. To haka za ka yi ta tafiya da waɗannan ake zama malami. To me ke kawo saɓani tsakanin malamai? Akwai saɓanin da kai ma ka katarar da shi, ba ka da iko. Akwai ƙaulin da tun daga zamanin Annabi alaihi salatu wassalam har sahabbai har yau ƙwaya ɗaya ne. Wanda duk ya mai da shi biyu, to an san ba malami ba ne. Allah ɗaya ne, sai wani ya zo ya ce biyu ne, za a da maganarsa? Annabi Muhammadu manzan Allah ne, Allah shi ya aiko ya zama rahama ga kowa da kowa. Wanda ya faɗa aka san haka za a karɓa? Alƙur'ani maganar Allah ne daga farkonsa har ƙarshe, ba a canza shi ba, ba a jirkita shi ba, ba a ƙara wani abu ba, ba a rage wani abu ba. Yadda Allah ya saukar da shi haka yake har yau. Sai wani in faɗi haka, in wani ya faɗi haka haka za a karɓa? Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama adalai ne, masu girma ne, masu daraja ne, sai dai wasu daga cikin sun fi wasu daraja, wasu sun fi wasu girma, amma su ba masumai ba ne. Abinda ake rotuwa daga gare su kashi uku ne. Akwai wanda duk sun haɗu a kai, su ma ba su da saɓani. Akwai wanda suka yi saɓani aka samu ƙauli biyu, sai mu duba ƙaulin da ya fi rinjaye mu ɗauka, mu aje ɗaya. Akwai wanda su kai shiru ba su ce ƙala ba, daga yanzu sabon abu ne daga yau. To sai mu duba mu ga malaman zamani me suka fitar akan wannan matsalar. Yanzu misali, bankin jini da bankin mani da bankin me nono, akwai shi a baya? Ba a yin bankin jini? Ko aka jininsa a rarrataye, mai buƙatar jini ya zo ya ɗauka? Ba ana bankin mani. A ce kai ku nawa ne a gidanku? Ka ce mu huɗu ne, amma uku sun mutu saurani. A ce to don kar ku ƙare, bari a tatso maniyin ka a ajiye, za ka tafi yaƙi, in ka mutu sai a ɗauki maniyin naka sai a samu wata, sai ta samu wani, sai a haɗe, sai a sake haifar da irinka.
Ana yin wannan yanzu. Akwai bankin nono. Za a haifi wani sai babarsa ta mutu bata bashi nono ba. To mace tana da nono da yawa sai ta je a tatsa sai a ajiye. In an haifi yaro yana buƙatar nono, sai a je ga sunan mai nonon, ga garinta, ga kalan nonon, ga waye ga waye, sai a ɗauka a ba wannan yaron, sai a sayar da shi wannan nonon. Da aka zo malamai da wannan matsala guda uku, sai suka ce ta jinin da mun yarda da ita, saboda jini baya canza aƙidar mai shi. An aka ɗauki jinin mata aka sawa miji, ko aka ɗauki namiji aka sawa mata, ko aka ɗauki na uba aka sawa ɗa, ko aka ɗauki na ɗa aka sawa ɗa, ko aka ɗauki na kafiri aka sawa musulmi, ko na musulmi aka sa kafiri, zai canza hukunci? Yanzu aka ɗauko jinin kafiri aka sama ya ka daina sallah? Kuma aka ɗebi jinin ka aka sawa kafiri sai ya kama sallah? Ba shi da hukunci. Sai suka ce to ai bankin jini mun yadda. Na nono fa? Suka ce a muna da hukunci a nono. Duk wanda ya sha nonon wata babu aure tsakaninsu. Don haka ta ƙaƙa za mu gane wa ya sha nonon wa ya sha nononta, wa ya ta nononta a cikin al'umma? Idan kawai aka ɗauko jariri aka ba shi nono, wata ran neman aure kai shi gidan, bai san ya sha nononta ba, ya je ya aure ta, sai daga baya aka gano bayan sun yaya an shiga rigima. Da aka ba mu yadda a yi bankin nono ba a ƙasashen musulmi, amma mun yadda a yi bankin jini. Na manifa suka ce shi ma ba mu yadda ba, ba mu yadda ba, saboda ba mu yadda babu aure tsakanin hajiya da Alhaji ba. A ji a ɗauko maniyin wani ƙato a zo a saka wa Alhaji da kwanta, a hajiya da kwanta, a haifar da ɗa, a ce wannan ɗan ɗan hajiya ne. A gurin musulunci ba mu yadda ba, ɗan shege ne, saboda ubansa mai maniyin da kuma ita hajiya babu aure tsakaninsu. Suka ce ba za a yi wani wannan a ƙasar musulmi ba. Haka wannan matsala ba sai ka tafi neman ta a wajen magabata ba. Sabuwar matsala ce ta faru tsakanin al'umma, kowa sai ba da ra'ayinsa, sai ba da fahimtarsa, sai ya bayar da mahangarsa. Innal halala bayyin wa innal haram bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. To babban abin da kaga malamai asali suna saɓani, kuma har duniya ta tashi ba za a daina saɓani ba, kuma duk yadda ka kai ga matsala ka ba za ka iya kawar da saɓani ba. Amma saɓani kala biyu ne: akwai saɓanin da haka yake, akwai saɓanin da son zuciya ne haifar da shi. To shi wanda yake ɗin akwai tadad, saɓanin cin karo, akwai saɓani na tanawo, anwa ne, abubuwa ne suka zo kala-kala, sai wannan yake wannan, wannan yake wannan, wannan yake wannan, ba za a ce an yi saɓani ba. Yanzu kiran sallah kala nawa ne? Iƙama kala nawa ce? Tasbihi a cikin ruku'u da cikin sujjada kala kala nawa ne? Nafilfili kala nawa ne? To abubuwan da yake da kala kala a musulunci, azkar kala kala ne, to ba za a ce wanda ya wannan kala da wanda ya kala sun saba ba, sai dai a ce kowa ya ɗauki wata kala a cikin kalolin. Wannan shine saɓani na tanawo. Saɓani na tadad, mafi yawa saɓanin da zai zo ya ci karo ne tsakanin ayi halal ne, a bari haram ne. To shi ma a ƙarƙashin wannan akwai saɓanin da ba za ka iya kau da shi ba. Mu ɗauki misalin abu biyu. Matsalar hoto. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kyamara mai ɗaukar hoto. Abin da ake amfani da shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zanawa da sassaƙawa. Ko? Zanawa da sassaƙawa su ake amfani da su. To sai kyamara ta zo ake ɗaukan hoto. Sai aka kawo malamai, ya hukuncin wannan hoton da ake ɗauka da kyamara? Sai wasu malamai suka ce a wannan irin wancan ne, irin na sassaƙawa ne da irin na zanawa, da aka shi ma haramun ne. Aka ce to yanzu ya za a yi wannan fatawa taku a sauke ta a ƙasa, tunda fatawa daban, aiki da fatawa daban. Ya za mu sauke fatawa ku a ƙasa? Suka ce kamar yaya? Suka ce akwai hotuna guda 45 da muke son ku yi mana fatawa a kansu. Hoto na farko wanda yake jikin kuɗi, na biyu passport, na uku kaza, na uku na koyan ilimi na ɗalibai. Aka yi ta suka ce a to akwai na larura, akwai na larura. To sai wasu kuma suka ce a'a, ai wannan kwata-kwata ba ma ya cikin irin na da, ba ma ya ciki, saboda wannan kwaikwayon na Allah ne, wannan kuma na Allah ne aka ɗauka. Yanzu ka tsaya a gabana ne haka, wannan ɗin da aka ɗauko nawa aka ɗauko? Inuwan na Allah aka ɗauka. Suka ce kamar ka sa madubi ne sai ka ga fuskarka, ga na Allah ya fito a jikin madubi. To madubin ne sai aka riƙe Inuwar madubin sai ya zama an dawo da ita ana ganin ta. Zan haka na Allah ake kallo, ba Allah aka kwaikwaya ba. Shi ko wancan mai taswir na Allah ya kalla da idansa ya rubuta na Allah, ya kwaikwayi na Allah. Shi kuma wannan na Allah ya ɗauko. Sai aka samu saɓani sabin Sheikh Usaimin da Sheikh Albani. Sheikh Albani a gurinsa ba za a ɗauki hoto ba, sai dai a ɗauki murya. Shi yasa baya yadda a ɗauki hotonsa. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani nake nufi. Za ga mafi yawa ba za ka ga hotonsa ba, in dai ba irin hotuna na passport da wanda aka ɗauka bai sani ba. Amma mafi yawa sai dai ka gan shi, kai ka ji muryarsa. Amma Sheikh Muhammad bin Usaimin shi a fatoyinsa ya ce za a iya ɗaukan hoto, ba irin wancan na sassaƙawa ba ne, ba irin na zanawa ba ne. Ya faɗi wajen abubuwa guda shida da suka bambanta su. To sai aka zo da wannan matsala aka shigo. Na yi baƙin Larabawa daga ƙasar Saudiya sun zo masallaci na masallacinmu na Ansaru Sunna za su yi wa'azi. Sai suka ce duk mai kyamara ya kashe, a mai da shi audio, su ba sa ɗaukan hoto. Muka ce to ku 'yan social media kowa ya kashe ya mai da shi audio. Suka gama laccar su, suka ce su audio kaɗai suka yarda da shi a ji muryarsu, amma ba su yarda a ɗau hotonsu ba. Har na bidiyon ma suka ce su ba su yarda da shi. Wasu kuma su ce a'a, wanda ba mu yarda da shi ba wanda baya motsi, amma mun yarda da mai yin motsi. To ai shi mai yin motsi mara motsin ne guda 100,000 kaza, shi yasa shi yake motsin. Ka gane? Mai motsin to mara motsin ne guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Shi mara motsin ne yake maimaituwa da yawa da yawa da yawa har yayi motsi. So in kaga audio, in kaga bidiyo na minti 1, watakila hoto ne guda kusan miliyan 1 mai da shi yake motsi. Su da me bambanci tsakanin ƙwaya ɗaya da miliyan 1? Wannan da yake motsin yawansa ne yasa yake motsawa, ba su da bambanci. Wannan ɗin aka yi ta ɗauka, aka yi ta ɗauka, yayi yawa sai yake motsawa. To dan an samu wannan matsala yanzu akan wannan wani zai zagi wani. Wannan ya ce shi abin da iya da shi audio kaɗai, ba za a yi hoto ba sai na larura. Wajen na larurar wani ya rage, wani ya ƙara. Wani ya ce a iya na passport kaɗai, wanda ya san ba zai shiga ƙasar kowa ba sai ya masa visa, sai ya zo da passport, sai ya ce ban da shi. Na jikin kuɗi ya fi ƙarfin ka tunda babu ƙasar da aka goge ma hoton a jikin kuɗinta. Na shugabanni a cikin ofisa ba yadda za ka yi da shi, an ɗauke ka aiki dole a sa maka hoton shugaban ƙasa da na gwamna da na sarki a cikin ofis ɗinka, in ka cire ma ka karya doka. Ya ce to ban da wannan. Wani ya ce a'a, ɗalibai fa da ake musu zane a makaranta suke koyan kimiyya, ce ban da wannan. Wani ya ce a'a, in aka cire iyakai ko aka cire ƙafa in dai bai cika ba, na'am, babu komai. To za ka ga a cikin irin littafai na koyar da ilimi sai ka ga sun raba kan da za ku sai su ɗan yi zane kan ya ɗan rabu da gangar jikin. Su suka ce an yi haka babu komai. Saboda matsala ce khilafiya, sabon abu ne, za a iya riskar da shi da na da ko ba za a riskar da shi ba. To wani sai ya ce ai, sai ya ta faɗa, ya ta zage-zage, yana zagin wasu malamai akan saɓani akan wani. To kaga wannan ai jahilcinsa ne, cewa wannan saɓanin ba za ka iya kau da shi ba har abada. Yanzu misali, mutum ya saki matarsa tana cikin al'ada, sakin ya yiwu. In mutum ya saki matarsa tana al'ada, sakin bai yiwu ba. Waye ya ce bai yiwu ba? Ibn Usaimin. Waye ya ce ya yiwu? Albani. Da altafin su rubuta haka. To yanzu in na ɗauki ka zo kai mun fatawa, akara makalla, na saki matata, na san tana cin al'ada na sake ta, ya hukuncin sakin? Sai in ce baka kyauta ba, kuma sakin ya yiwu. Na baka fatawa da abin da mazhaban Malikiya take kai, kuma abin da na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani yake kai, Sheikh Ibn Baz yake kai. Sai ce maka a'a, bata saku ba, saboda ai Abdullahi dan Umar ya saki matarsa tana cikin jinin al'ada, kuma aka umarce shi ya mai da ita sai ta gama jinin, ta kuma yin tsarki, ta kuma yin tsarki, sannan in zai sake ta ya sake ta. To wani ya tambaye shi, wannan sakin ka ƙirga shi a cikin saki ko baka ƙirga shi? Yace ban ƙirga ba.
To wanda ya ɗau wannan fatawa da wannan, ya kamata a samu faɗa? Na'am? Kamata a samu faɗa ba. In kai mata ka saki uku a kalma ɗaya, sakin ya yiwu. Fatawa Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, Abu Hanifa, hakan Sayyidina Umar. In ka saki mata ka saki uku a kalma ɗaya, ɗaya ne. Ali bin Abi Talib, Abdullahi dan Abbas, waye waye cikin sahabbai, har zuwa manyan malamai su Ibn Hazm al-Andalusi, su Dawud az-Zahiri, su Jamaluddin al-Qasimi, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Sheikh bin Usaimin, Sheikh wane ne, ga sunan ka lissafo su ɗaruruwa, Shaukani, San'ani, Subulus Salami, Shaukani, Nailul Autari, Ibn Hazm Muhalla, duka zubo su, ga Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, Azadul Ma'ad, sai ka jero su, su ma manyan malamai ne, ga sunan ɗaruruwa, sun ce ukun ɗaya ne, waɗannan sun ce ukun uku ne. Shi kenan zana ba da wannan fatawa sai zagi wanda yake ɗaukar wannan. Saboda haka matsaloli suna nan sun fi dubu, wanda har duniya ta tashi ba za a taɓa haɗuwa kan ƙwaya ɗaya, saboda karatun ne ya zo a haka. Sai dai kawai ka ɗauki ɗaya, ka ba da dalilan da ka fi gamsuwa da ɗaya, kai hukunci da shi. In wani ya ɗau ɗayan nan, babu ruwanka da shi. Ko da baka kan wannan fahimtar da wannan ra'ayin, ba za ka hana ba, saboda haka matsalar ta zo a karatu. Suka ce ya fara a lokacin sahabbai. Ga misali biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakku sallar la'asar sai kun kai katangar Banu Quraiza. Sai la'asar ta yi musu a hanya, sai suka tsaya, wasu kai sallah. Suka ce mun fahimci daga umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam so yake mu gudu, to ba mu gudun mun kai ba, la'asar ta yi, mu za mu yi sallah. Wasu suka ce mun fahimta daga umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko rana za ta faɗi ba za mu yi la'asar ba sai mun je inda ya ce mu je. Da haka mu mun yi gaba, ku ku tsaya ku yi sallar. Suka tsaya suka sa liman suka tada la'asar, waɗannan suka yi gaba suka iya la'asar ɗin sai da suka je inda Annabi ya aike su alaihi salatu wasalam. To yanzu an samu me fahimta daga nassi sahihi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka gaya masa ya ce duk sun yi daidai, da wanda suka tsaya suka yi sallah da wanda ba sallah suka kai can, kowa ya yi daidai, saboda ga fahimta ce daga maganar, ba saba Annabi sallallahu alaihi wasallama aka yi ba, fahimta aka yi daga maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka akwai sihatun nassi, akwai dilalatun nassi. Sihatun nassi mazhabobi ne, dilalatun nas shi ma mazhabobi ne. Misali, akwai hadisin da malam wane zai ce ya inganta, malam wane ce bai inganta ba. Ba fa bai inganta ba ne, ba kuma ya inganta ba ne. A ijtihadin wancan wani ya tambaye ni ya ce mu akara maka rannan na ji a karatunka ka ce hadisin da ya ce a yi salatu tasbihi raka'a huɗu, kowace raka'a sa mata tasbihi 75, an samu tasbihi 300 kenan a cikin raka'a huɗu, kace ai 15 a tsaye, ai 10 a ruku'u, an ɗago ai 10, kowace dai a ƙara 75. To na ji wani malami ya ce wannan hadisin bai inganta ba. Na ce haka ne, amma akwai malaman da ya dogara da su waɗanda suka ce ba su inganta ba, ni ma akwai wanda na dogara da shi ya ce ya inganta. In ka biyo layin malaman da ni na gamsu da ijtihadinsu da bincikensu da ƙwarewarsu a ilimi, tunda ai abin nan ne, wato bincike ne, bincike ne na ilimi. Sharaɗi aka samu hadisi: sihhatu sanad, adalatu rawi, tamu dab, adamu shuzuz, adamul illa. Ƙarƙashin kowanne nan bincike ne. Sai wata ta tambayi Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani da ya je ƙasar Pakistan, ta ce masa akwai wani hadisi na ga Ibn Hajar Asqalani ya da'afa shi, kuma na ga Ibn Kathir ya inganta shi. Ta tambayi Albani, wata mata. Sai Albani ya ce kin san ilimin hadisi yadda ake da mazhabobi, Malikiya, Shafi'iya, Hanbaliya, Hanafiya, Zahiriya, shi ma haka yake da mazhabobi. Wataƙila ma saɓanin da ke ciki nasa ya ma fi yawa akan saɓanin da ke ciki wajen fuqaha'u. Ita shi yasa idan mutum zai bincike akan rijal, to ya tsaya a littattafan Ibn Hajar Asqalani da littattafan Imam Zahabi, saboda suna takaita maka saɓanin da aka yi, sai su fitan maka da khulasa na hukuncin da aka yi akan mutum. In ka wuce su, zaka tarar da saɓanin ya fi ƙarfin abin da suka faɗa, amma sun takaita maka ne.
Saboda mai karatu haka yake. To akwai wanda suke ganin in an ce Ahlus sunna ana nufin duk mu haɗu akan ƙauli ɗaya. Ƙauli ɗaya shine Ahlus sunna. To Ahlus sunna suna da saɓani akan mas'aloli da dama, kuma har abada ba za a haɗa kansu ba, sai dai a ta tafiya a haka a babu sunna ɗin. Wasu ma fatawoyin sun shafi ma babin aƙida ne, kuma akwai saɓani a kansu. Misali, mas'alar abin da ya shafi ganin Allah na Annabi alaihi salatu wassalam. Kaga an rawaito daga Abdullahi dan Abbas ƙauli biyu: ra'ahu bi aini fu'adihi, ra'ahu bi aini ra'sihi. Albani ya inganta hadisin ra'aitu laha, sai dawo ƙasa sai ya ce bi fu'adihi a cikin Sahihul Jami'us Sagir. Nana Aisha kuma sai ta ce bai ga Allah ba. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudrikul absar huwa al-latiful khabir. Da malamai suka zo, sai kowa ya ɗauki wani ra'ayi daga ciki. To yanzu dan wani ya ɗau wannan, wani ya ɗau wannan, ya ba da hujja ko ya ƙara hujja ko ya ƙara dalili, tun da saɓanin nan tun daga zamanin sahabbai ya fara, ba za ka zo ka ce, sai dai ka ce wani ya fi wani ƙarfi ko wani dalilin wani ya fi wani, amma ba za ka ce wanda yake tafiya kan wancan shi ba kan tafarkin suna ko ɓatacce ba ne. Irin wannan abubuwa ne masu zurfi. Abin da ya jawo kuka ga abu ya yi zafi abu uku ne. Na ɗaya, su malaman da ba sa ba junansu uzuri, sai ɗalibai suka ga malamai suna zagin junansu, sai suka taya su. Yanzu saɓani sai an yi zagi, ba haka ba ne, ga hujjoji na. Abinda malam wane ya faɗa, Allah ya masa rahama ya ji kansa, ba haka ba ne, ni a hujjoji na kaza kaza ne. Wannan sai ya kai ga zagi da cin mutunci da ƙage da sharri da zambo da kaza da kaza? Ba sai ya kai ba. Hatta ma wanda kuka saba da shi a usuluddin bai kamata kai masa kai, ko ma Yahudawa da suka ce Uzairu dan Allah ne, ko Nasara da suka ce Isa dan Allah ne, Allah ya ce in za a yi jayayya da su a sa hikima. Wajadilhum billati hiya, ba hasan ba, ahsan. Allah ce ku yi ja'in ja da Yahudu da Nasara, amma ku yi amfani da abin da ya fi kyau. To da malamai suke zagin junansu a social media, sai kowa ɗalibansa suke taya shi. To sai ya zama ɗalibai da suka fahimci in ana faɗa tsakanin malamai sun fi samun followers. To wani ko ba a yi faɗan ba, shi sai ya haɗa faɗa. Sai ya zo ya ce akara makalla, ya zo majalisin Malam Adam ya ce akara makalla, ina da tambaya, me kaza da ka faɗa? Sai ya rikodin, sai tafi wajen Malam Adamu da Koro, sai ya fatawa. In ya ji sun saba, sai ya kafe hotonka a nan, ya kafe hotonsa a nan, sai ya maka haka, sai ya masa haka. Haka suke yi ko? Shikenan, ka kuma da ka gani sai an maka haka haka, sai ka harzuka. Shi kuma an masa haka, shi kuma sai ya ji daɗi. To daga nan sai ɗalibai su shiga, sai a fara raddi. To ka ji sirrin abin. Yanzu da aka ce za a dinga ba mutane kuɗi in sun tara mutane a social media, to sai mutane suke ga ba abin da yake tara followers irin ka ɗauko rigima, ko ba ka da gaskiya ko ba daidai ba ne. Tun mutane suna batsa, suna yin fitsara, suna rashin kunya, sai suka ga mutane yanzu addini ya fi damunsu, ba su fi yin liking da trending a harka. Wani ma har gawayi ya dinga zuba kansa da ƙasa da siminti, wani ma kwaɓa shi aka dinga a cikin siminti saboda ya trending. Wani yana lasan abin nan ɗin akuya, wani yana shan kwata, wani yana nutso a cikin kwata don ya trending. To sai mutane suka gano, to su ko masu ɗaliban ilimi, in ana zage-zage ana rigima an fi trending. Shi yasa ko ba a yi faɗan ba, wani ya kayi karatunka daban, ya yi karatunsa daban, bai san baka san ka yayi nasa ba, baka san bai san kayi naka ba, sai a ɗauko nakan a gutsuro, sai a gutsuro nasan, sai a haɗa. Wani ma in ya ga ba a karatun da za a yi faɗan ba, sai ya je ƙirƙiri AI, sai ya sa muryar wani, sai ya haɗa, shikenan sai ya ce wane ya zagi wane, shikenan sai a fara aman wuta a tsakani. To wasu lokutan malaman suke ba da ƙofa, wataran ɗalibansu suke ba da ƙofa, wataran kuma ba duka biyun ba ne. Don na gano lokacin da aka fara yin hoton Sai a ɗauko hoton Malam Jafar, sai a sa a AI, sai a runguma masa mace. Sai a ɗauko na Malam Abubakar Gumi, sai a runguma masa mace. Sai a ɗauko na Albani, sai a runguma masa mace. Sai kai kuma an ɗauko na Shehu Ibrahim Kaula, shi ma an runguma masa mace. Sai a ɗauko na Shehu wane ne, sai ga an runguma masa mace. Sai na fahimci wannan abin ba 'yan Izala da 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya suke yi ba. Ɗan Ƙadiriya mai hankali ba zai zo ya ci mutuncin wani malami a rama akan malaminsa ba. Ɗan Tijjaniya mai hankali ba zai ci mutuncin wani malami da baya ra'ayinsa ba, ya san za a rama akan malaminsa. Ɗan Izala mai hankali shi ma ba zai je ya wannan ba, don ba da wannan ake da'awa ba. To sai na fahimci wasu ne daban suke yin duka ukun domin su rikita abin. Idan aka saki na malaminka ka ji ciwo, kai ma ka iya wannan abun, sai kai ma ka je kai wa malamin wani. To kaga an haɗa ku rigima. Sannan wasu lokuta masu comment suna zagin malaman nan, zaka ga ba ɗaliban duka malaman ba ne, wasu ma ba musulmi ba ne da aka gano. Su za su shiga ƙasa su comment, su ɗura ma wani a shari'a don wani shi ma ya rama akan wani. Sannan yanzu riga da yake kowa yana iya sata, ba za ka iya cewa iya waɗannan ne 'yan Tijjaniya ga alamarsu ba, iya waɗannan ne 'yan Ƙadiriya ga alaƙarsu ba, ga alamarsu ba, iya waɗannan ne 'yan Izala ga alamarsu ba. Kowa zai iya cewa shi ɗan waɗannan ukun ne. To sai ka ga wani ya shiga rigar ɗaya daga cikin ukun nan, maimakon abin ya tsaya a karatu da ilimi. Ai an daɗe ana raddi tsakanin malamai ko akan matsaloli na tauhidi ko matsaloli na sallah ko na azumi ko na tsarki ko na lahira ko na duniya. An daɗe ana yi, amma ba za ga cin mutunci ba, sai dai zuba karatu. Abinda ka faɗa kuskure ne ta fuska 40, fuska ta ɗaya kaza, fuska ta biyu kaza, fuska ta huɗu kaza, fuska ta biyar kaza. Yana yi yana cewa hadakallah, Allah ya nuna ma gaskiya, Allah ya ma kaza. Haka zai masa raddi. Shi kuma ya gane ce eh, abin na karatu ne, to a ɗaukar littattafai, kai ma ka saba wa hadisi mai lamba ta kaza, hadisin da kace ya inganta, a cikinsa akwai wani, wanan nan kuma akwai maganganu takwas a kansa, wani ya ce kaza, shi kuma ƙarƙashinsa akwai kaza, wannan matsalar da ka faɗa shi kansa lafazin in ka koma littafin Salahu kaza ya ce maka kaza. Haka faɗan duk baya ƙara haka, baya wuce haka, faɗan na tsabar karatu ne. Har ma su ɗalibai da in ana faɗa tsakanin malamai ma ƙara ilimi suke yi, domin wani abin da malami ba a fusata shi ya sanar da ku ba, in an taɓa shi ya dinga zubo karatu ya ce Allah sa a ƙara taɓa malam. Sau an taɓa shi karatu zai ta amansa ya rubuta. Yanzu irin musajala da aka ta yi tsakanin Suyuɗi da Sakawi, manyan malamai ne suka haɗu a zamani guda masu ƙarfi, almajiran suka haɗa su. In an taɓa Sakawi ya ce wannan ɓarawo ne yana sata littattafai, a tashi a ta rigima, a shigo nan. Da aka zo aka taɓa Aini, aka taɓa Ibn Hajar, duk malamai ne, duk sun wa Buhari sharhi, duk zamaninsa ɗaya, duk gurinsu ɗaya, duk yankinsu ɗaya. Sai wanda ya ce ka saci littafi na, ce ni ma nawa ka ɗiba, kai almajiranka sun ga karatu na suka ɗebo suka kawo maka, wannan magana ni na fara faɗa ka faɗa, ba haka ba ne, ni a guri kaza na ganta. Sai aka yi ta wannan aka ƙare lafiya. Karatu ne. Shi sa aka ce waɗannan abokan juna wanda suka taso a zamani guda suka cimbatsa da karatu har suka yi ma juna raddi, ba a karɓar magana kowa akan kowa. Haka malamai suka ce. Duk maganganun da Suyuɗi ya faɗa a kansa kawai ba a karɓa ba. Imamu Malik da mai sira Ibn Ishaqa, Ibn Ishaqa ya ce ma Imam Malik akai ba asalin ku bayi ne ma. Shi kuma ya ce kai dujal ne daga cikin dujalawa. Sai aka ce magana da Imam Malik ya faɗa akan Ibn Ishaqa ba za a karɓa ba, magana da Ibn Ishaqa ya faɗa akan Imam Malik ba za a karɓa ba, saboda ransu ne ya ɓaci. Malamai suka ce ku bar musu maganganun su, mu ci gaba da jin karatun su. Haka kowane ƙarni an ta samun wannan, an ta samun wannan, amma baya wuce abin fatan baki da sauransu. To yanzu wannan zuwan social media da zuwan abin nan shi ya ƙara zaɓaɓɓaka abubuwa, ɗalibai suke ta hura wuta tsakanin malamai, suke ta kawo wannan. Saboda haka ko ma baka yi magana ba sai an yanko wata an haɗa ta an yi wata. Aka ga magana doguwa ce, in aka yanki tsakiya za ta ba da fa'ida. Yanzu wani aka tura masa wata magana ta sakan 29 ne. Akan makalla na ji wata lacca da kai, na ce to tura mun ita gani, sai na ga sakan 29, ni kuma awa ɗaya da rabi. Na ce to kai yanzu fi sabilillahi ina ka taɓa jin karatu a sakan 29? Karatu kawai in tara mutane in yi sakan 29 ce assalamu ko assalamu alaikum, na ta sakan 29. Abinda za ka in kana son ka gane maganar, ɗauko laccar da na yi ɗin ta awa 1.5 ka ji daga farko har ƙarshe. Mas'ala ce ta mace Idan kana da mata za ka yiwo amarya, shin za ka iya haɗa su a gida ɗaya ko ba za ka haɗa su a gida ɗaya ba? Sai amarya ta yadda za a kawo ta gidan uwar gida, ko sai uwar gida ta yadda za a kawo mata amarya? Haƙƙinsu ne ka haɗa su ko haƙƙinsu ne ka raba su? Ko haƙƙinka ne ka haɗa su ko haƙƙinka ne ka raba su? Waye mai haƙƙin haɗawar, waye mai haƙƙin rabawar? Idan sun ce sai ka haɗa su, kai kuma so kake ka raba su, ko sai ka raba su, kai kuma so kake ka haɗa su, wa yake da haƙƙi tsakaninka da su? Amarya ta ce, malam, ka kawo min amarya ta cikin gidan nan dinga ganin me kuke yi. Ga ɗakinta ga nawa. Wanda na fahimci duk sanda ka tafi darasi sai ka biya. Dawo da ita kusa da ni, kace an ki sai na raba ku. To waye mai haƙƙin? Haƙƙin rabawa ne ko haƙƙin haɗawar? Ta ce ni ba za a haɗa mu ba, in dai za ka yi amarya ka yi amarya ka, amma ka kai ta wani guri gidanku daban, ba na son ina ganin ta, mafi kan kishiya kar ki ganta kar ta ganki. Kai kuma kace to ni kuma ba ni gida na ɗaki biyu ne kuma ɗaya za ki bata. To wannan haƙƙin na waye? To shine na kawo mazhabobin malamai duka akan waye yake da haƙƙin haɗawa, yake da haƙƙin rabawa. In suna rabe za ka iya haɗa su, in suna haɗe za ka iya raba su. Asali ma sai ka ji shawararsu kafin ka haɗa su, ko sai ka ji shawararsu kafin ka raba su, ko za ka yi amfani da al'adar garin, in ana haɗawa ka haɗa, in ana rabawa ka raba. Duk dai wannan dogon bayanin a Katsina University ne wannan karatu yar abin nan. Sai kawai matarsa da yake tana son yayi amarya, to ba ta son a kawo amarya gidan, sai ta gutsire nan, ta gutsire nan, sai ta yanki inda nake cewa ba za ka haɗa su ba sai da haƙƙinsu. Sai ta gutsire nan, ta gutsire nan, sai ta tura masa, ta ce gashi nan malam ya yi karatu. Shi kuma ba shi da wani gidan sai wannan cikin wannan gidan. Shi ne hankalinsa a tashe bugo min. Hakara makalla, na ce me faru? Wani karatu kai? Na ce turo min ji. Dan ne karatun da na yi da yawa. Shi ne ya turo, sai na ji ina cewa ba za ka haɗa su ba sai tukunna uwar gida ta yadda, domin haƙƙinta ne za a kawo mata baƙuwa a gaya mata. Ita yanke iyana. Na ce masa to kana ji, wannan karatun na awa 1.5 ne aka rawa kalla. Asalin lacca ne akan kishi. Kishi ko sunan lacca kishi a musulun. Kishi me kishi? Shine na karkasa kishin wajen kashi 20, har da kishin jarirai, da kishin ƙasa, da kishin mata, da kishin kai, da kishin ƙasa, da kishin al'umma, da kishi kaza kaza. Na faɗi me ke kawo zafin kishi tsakanin mata. Shin haɗawa ne ke kawo kishi ko rabawa? Wasu ka haɗa su sai su kashe kansu, wasu ka raba su kuma sai kullum sai an nema a kashe ka. Dan wata inda kuka rabin nan gani take duk sanda baka nan kana can, ƙarar ta dinga jin motsinka kusa. Wata kuma ka haɗa sun, wata mai tsokana ce, sai ta ci kwalliya ta sa abin nan nan, ta ɗauko abin tsire ta jefa a cikin shara, ta ce jiya mun ci tsire, wasu tsiran ma ba sa ci. Idan kuma ta zo a fusaci ta ci kwalaka, ashe dan rashin mutunci wannan takardar da na gani da na ashe tsire kake shiga da shi ɗakin nan baka kawo mu. Sai ka yi PDP a can, ka yi APC a can, kana sa a zauna lafiya. To saboda haka irin waɗannan abubuwa yanzu su ne suka fi tayar da komaɗa, sai ka ga ana ta samun saɓani. So ni a taƙaice ba zan iya bin duk abubuwan ba, amma abin da nake so nuna mana, dole ne mu dinga yin bincike. In ba haka ba za mu dinga shiga haƙƙin mutane ba da haƙƙinsu ba. Fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Wata ran ina Saudiya, ni ba ma san me ake ciki ba, ashe an samu wani mutum mai kama da ni a Maiduguri, kamar mu ɗaya. Ni da kaina na tsorata da na gan shi. Sai aka gayyace shi bikin abokinsa, ana walima, sai aka ce dan Allah ya taso ya ɗan taka rawa. Sai ya taso suka ɗan taka rawa, sai wani ya gutsire ya ce ga malam Daura yana tiƙar rawa. To kuma ni ne shugaban Hizba. Sai aka dinga, wasu mata suka ce kai, ai malam ya burge mu, ai shi sa muke son malam, social malam ne. Kaga malam ya je biki da matarsa sun tiƙi rawa sun more. Da haka malamai suke, ai da an zauna lafiya. Wasu kuma suka ce kai, amma dai malam Daura bai kyauta ba, kana malami ka shiga cikin jama'a fi sabilillah ka taka rawa har da wani juya matar.
Na dawo daga ɗawafi, na shigo ɗaki kawai sai na ga kiran Yusuf na BBC. Sai ce min, "Malam." Na ce, "Ce kana ina?" Na ce, "Gani a Saudiya." Ya ce, "Tab, ai nan gari an rikici. Wa akwai wani taro da ka je ne kuka ɗan tiki rawa da matarka?" Na ce, "Wani taro kuma?" Ce, "Wallahi ga wani ɗan kilif nan na ɗan sakanni yana yawo. Ce Malam Daura tiki rawa tsakanin masu goyon bayan ka tiki rawa 'yan duniya da kuma masu ganin masu zafin addini kuma suna gaya za ka kaje ka tiki rawa." Na ce, "Subhanallah, turo mun gani." Ya turo mun, na kalli abin, sai ni kan tsorata in ce ko to ko ni ne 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 ne. Na ce, "To in ni ne a ina ne? In ba ni ba ne kuma yanzu ne wanda bayani zan wa mutane ga abu kamar ni?" Lokacin da fasaha AI ɗin ma bata zo balle ma a ce kowanne ne. Sai wani ya kira ni daga Maiduguri ya ce, "Ai ga wani nan a Maiduguri, shi ya fito yana cewa wannan kilif ɗin da gani shine a jiki, ba malam ba ne. Dama duk inda ya shiga ana cewa ga kanin malam, ga dan uwan malam, ga waye ga wa, irin suna nan da yawa." To sai na ce, "To yanzu ka gane bayani zan yi dai in ce ba ni ba ne. Mutane sun yarda ma." Sai ya ce, "To wallahi malam, kai min dan abin nan na minti 1 sai ka tura min tawasa, ni kuma zan sa a labaran BBC." To shine na yi masa bayani, akwai wani kilif da yake yawo, an ga wani mutum kamar ni yana tiƙar rawa. To wallahi ba ni ba ne, ban ma san shi ba. Na tura masa, shine aka sa. Irin waɗannan mutane Allah Allah ake yi a ji ɗan tsit ko a ji ɗan ƙirit, shikenan kawai sai a da ba ni ba ne ma ba za a yaɗa ba, amma tunda ya kama da ni to shikenan sai an yaɗa. Irin waɗannan abubuwa suna nan da yawa. In mutum yana karatu sai ya yi taka tsantsan da lafazinsa, sai ya yi taka tsantsan da bakinsa, sai ya kula da lafazinsa, sai kuma ana taskace duk karatun da kai, a dinga taskacewa, ana kiyayewa, ana ajewa, saboda irin wannan wani ɗan guntu ya fita sai a san yadda za a. Yanzu kwanan nan na je wani taro na permanent sakatarori da daraktoci, duk manyan ma'aikatu da suke ɗauke da manyan mukamai na gwamnati, maza da mata. Sai aka yi taro a Kaduna, a Katsina. To sai shi mai kula da taron, wani Professor Amin Gusau, shi America ya zauna, shi yake shirya wannan tarurrukan ake ƙara wa ƙwararrun ma'aikata. To sai aka ce, to bai kamata kawai a yi ta bayani, kamata duk sanda aka irin wani a gayyato malami kuma ya ba da nasiha. To sai a gayyato ne, na je sai na bayani na minti 15. To sai mutane suka yi tambayoyi. A ciki akwai wata mata, darakta ce babba a wata ma'aikata, sai ta yi tambaya akan hadisin da Abubakar ta rawaito cewa mutane ba za su rabauta ba in sun jibintar da mata akan harkarsu. Ita abin da take tambaya, hadisin nan ya inganta ko bai inganta ba? Shi kuma za ka ba da amsa, an ce fahimus su'al, fahimus sa'il, fahimul waƙe, fahimul zaman, fahimul makan. Shi sa'il kashi uku ne: akwai mutaraddid, akwai inkari, akwai ɗalabi. In ka karanta ilimin fatawa, ɗalabi, inkari, mutaraddid. Shi yasa ake da usulubul Hakim. Wata ran zaka tambaye ni sai in baka amsar da ba ita ce ma tambayar ka ba. Wata ran zaka tambaye ni sai in baka amsar da tafi ƙarfin tambayar ka. Wata ran zaka tambaye ni sai in baka amsa daidai da tambayar ka. Wata zaka tambaye ni sai in baka ƙasa da tambayar ka. Yas'alunaka anil ahilla. Zahirin wannan tambaya, anil ahillati, menene muke ganin wata yake farawa jariri? Wannan matsala ce ta falaki. Sai Allah ya ce, qul hiya mawaqitu lin-nas wal Hajj. Kaga amsar da aka bayar ita ce ya kamata su su tambaya. Mawaqitu lin-nas wal Hajj ya fita damun ku, ba ilimin falaki ba. Sai malamai suka ce wannan shi ake kira usulubil Hakim. Wani ya ce, ya Rasulallah, muna hawa jirgin ruwa, muna ɗiban ruwa kaɗan, in tawadda'ana bihi atishna, afa na tawadda bi ma'il bahar? Ai kawai sai ya ce na'am ko a'a. Sai ya ce huwa tsahuru ma'uhu alhillu maitatuhu. Kaga ya amsa masa bi aksara daga tambayarsa. Wani ya ce wani aiki ya fi? Annabi ya ce sallah akan lokaci. Wani ya ce wani aiki ya fi? Ya ce ka bi iyayenka. Wani ya ce wani aiki ya fi? Ya ce me? Jihadi fi sabilillah. Sai malamai suka ce ba tambaya ce ta bambanta ba, kowa annabi ya kalle shi Ya ga yaya yake, sai ya ba shi amsa daidai da shi. Sai ake ce akwai mutaraddid, akwai inkari, akwai ɗalabi a cikin masu tambaya. Sannan akwai fahawar su'al. Da aka danta sai na amsa tambayar da lazimin tambayar shine matsayin mata da aikin gwamnati da karatu da fita da sauransu, wanda ita ce kwanduwar tambayarta. Ita bata san ba ce mata zan wannan hadisi Abi Bakar ya rawaito shi, akwai shi a Bukhari, akwai shi a Muslim, akwai shi a Ibn Majah, akwai Abu Dauda, akwai ruwaya kaza, akwai ruwaya kaza. Asalin hadisin Nana Aisha ce ta jagoranci sahabbai domin a fito da haƙƙin Sayyidina Usman, sai wasu sahabbai suka ƙi shiga tawagarta. Shine dalilin da aka faɗa hadisin cewa manzo Allah ce ka a jagorantar da mace, saboda Dalhatu da Zubair suna cikin tawagar Nana Aisha. Sai Abi Bakar ya ce ba zai shiga cikin tawagar Nana Aisha ba saboda ya ji manzo Allah ya ce kaza kaza, ya faɗi wannan hadisi. To sannan wani hadisin akwai siha, akwai dilala, akwai kaza. Ita ba haƙƙinta ba ne wannan, haƙƙin malamai ne. Amma me mata suke so yanzu? Akwai abubuwa guda shida. Na farko, mata sun fi maza yawa a yankuna da yawa. Na biyu, duk mafi yawan manyan makarantu yanzu, duk mafi yawan manyan makarantu in ka je za ka ga a kowane college, a kowane school, za ka tarar mata sun fi maza yawa. Za ga mata sun fi maza yawa. Kaga wannan? Na uku, mata suna ta karatu a arewacin Najeriya, suna ta zama daraktoci ne a ɓangaren aiki, permanent sakatarori ne, a ɓangaren siyasa ana ba su ministoci, ana ba su kwamishinoni, ana ba su daraktoci, a makarantu ana ba su BC, ana ba su abin ɗin BC, a wasu ana ba su principal, ana ba su headmaster, ana ba su kaza. Suna ta riƙe makamai daban-daban daban-daban. Sannan kuma akwai masu shiga siyasa, akwai wanda ba sa shiga siyasa, akwai masu zaɓe, akwai waɗanda ba sa zaɓe. Shi sa da Malam Abubakar Gumi ya ce a shiga siyasa, a shiga aikin gwamnati, ai ba daban ya san akwai kuskure a ciki ba, so yake a shiga a gyara kuskuren da yake ciki. Kuma in ba a shiga aikin 'yan sanda da soja da immigration duk da mara nan guda 24, idan musulmi suka ƙi shiga muka bawa waɗanda ba musulmi ba, sai an waye gari wata rana an turo maka bodyguard ɗinka da zai tsaya a kanka kirista ne da bindiga a hannunsa. Shi yasa Malam Abubakar Gumi ya mana hangen nesa lokacin ana gudun shiga aikin post, ya ce a shiga, saboda ya san nan gaba akwai abin da ya hango a ilimin da Allah ya bashi cewa idan musulmi ba su shiga ba za su yi nadama. Ya ce a shiga siyasa, ana gudun siyasa, ana kyamata, ana ga abubuwan da yake a marasa kyau a siyasa. Ya ce duk da haka a shiga. Aka ce malam, in ana zaɓe ga musulmi ga kirista ana zaɓe, sai muka ga in mun tafi sallah za a jefa wa wancan ya ci. Mai sai ce ku jinkirta sallah ku yi zaɓen. Wanda ake cewa malam ya ce siyasa ta fi sallah, aka yi ta masa sharri. Ya hango cewa in ba ku da shugabanci wata ran sai an hana ku sallar, masallacin ma sai an rushe, musulmin ma sai an kashe. Sai gashi da ramu mu je ko ina ba. Akwai yankunan da akwai masallatan da an daina sallah a ciki, akwai yankunan da mai sallah bai isa ya shiga ba, kuma shugabanci ne ya jawo. Akwai guraren da baka isa ka je ba. To irin waɗannan abubuwan ake hangowa sai a duba abin da ya kamata. Shugabancin nan sai malamai suka kasa shi biyu, suka ce akwai shugabanci na zartarwa kamar shugaban ƙasa, kamar gwamna. Wannan irin waɗannan su wannan hadisin yake nufi. Kuma matar da su Rum ɗin suka naɗa shugaba ce ta al'umman baki ɗaya. Kuma wannan ita na Aisha ba shugabanci take na gaba ɗaya ba, ta fito ne neman jinin Sayyidina Usman da aka kashe. So da haka sai aka faɗi wannan hadisi. Sai malamai suka ce to ɗayan uku ne, ko ya zama wannan hadisin malaman farko suka ce ai ma ya ci karo da aya Alƙur'ani, saboda ai na Bilkisu ta yi shugabanci a lokacin Sayyidina, a lokacin Annabi Suleiman, kuma har aka gama kissata ba faɗi cewa ta sauka daga shugabancin ba ko an faɗi laifinta na shugabancin, iya kafircinta aka faɗa da ta musulunta, ba faɗi cewa ta sauka ko ta ci gaba ba. Waɗannan ba ma tare da su. Na biyu, Abin da ya sa ba ma tare da su shine ba karo tsakanin ayar da hadisin. Na biyu, suka ce wannan hadisin ya hana mace in ba a gida ba komai mace ba za ta yi ba. Da haka duk principal principal na makarantu a sauke su, duk headmaster headmaster na firamare a sauke su, duk kwamishinoni da ministoci da duk wani abu da mace za ta yi kada a kuskura a bata, saboda kowane irin shugabanci kar ta yi. Sai malamai na uku suka ce a akwai shugabancin da za ta yi, akwai wanda ba za ta yi ba. To ni wannan shine ra'ayina na tsakiyar. Akwai shugabancin da za a ba mace, akwai wanda ba za a bata ba. Akwai wanda ya kamata ta yi, akwai wanda bai kamata ta yi ba. Wanda ya shafe su harkoki ne na mata, ai matan ya kamata a saka. Ko harkokin da ya shafi maza, mazan ya kamata a saka. Inda mata suke da ƙwarewa za su ba da gudunmawa, a saka su ba da gudunmawa. Amma zama gwamna ko zama shugaban ƙasa, ai in aka ce mace ta zama gwamna to bazawara ce ko budurwa ko mata aure. In an ce ta zama shugaban ƙasa, bazawara ce ko budurwa ko mata aure. Idan mata aure ce, shi mijinta ya sunansa? An ce wa kowane gwamna a jiharsa shine executive, shine chief security, to mijinta fa? Shine first man, first man ko first lady da first man. In kuma bazawara ce gwamnanku, sai wani ya zo ya ce yana santa da aure, ya zo zance wajen gwamna, to wulaƙanta ku yayi ko girmama ku yayi? In budurwa ce gwamnati taku, misali bata taɓa yin aure ba, sai wani dama budurwa wani ce, kaga ai zai sha kwangila, kuma an dinga layi, masu neman aure sun dinga layi a jihar ku. Wannan wallahi excellency ke nake so, in ba haka ba zan faɗa rijiya. Abin ma wasa zai zama. Ita ko mace tana da tausayi, mulki kuma yana buƙatar wata ran sai ka ɓata rai, sai ka sha kunu, sai ka jajirce. Ita tana da rahama sosai, tana da abubuwa da yawa waɗanda duk na jin ƙai ne, na tausayi ne, na reno ne, na kaza ne. Ba rauni ba ne wannan, an bata wannan ne don ta yi aikin renon yara. Idan ta zama ita ce shugaba, ba za ta iya yanke ma wani ɓarawon ma hukunci ba, ba za ta iya zartar da wani abu ba. Shi sa malamai suka ce executive power ba a ba mace, amma ta zama mataimakiya a ɓangaren kwamishina ce ta lafiya, kwamishina ce ta education, minista ce ta education, minista ce ta lafiya da sauran irin waɗannan abubuwan ba za a hana mata yin su ba. In kana son ka gane wannan, ka duba Tahrirul Mar'a, mujalladi 4 ne. Duk wani hadisi da mace ta fito a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko yana Bukhari ko yana Muslim ko muttafaqun alai ko rawahu Abu Dauda, sai da ya tattaro shi gabaki ɗaya ya faɗi yadda mata suke a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu dan ka faɗi wannan, mai wa kai wa laifi? In kana da ra'ayin ka ayi ba sai kai ta faɗa ba, wanda suka yarda su bi ka. In kana da ra'ayin ayi duka ba sai kai ta faɗa ba. In kana da ra'ayin a tace a ba wani, a ba wani, yanzu wannan matsala ce. Irin waɗannan abubuwa suna nan da yawa. Dole ba za ka daina faɗar ra'ayinka ko fahimtarka akan abu ba, kuma dole a fahimtar da mutane su fahimci matsalolin saɓani ba za su ƙare ba, matsalolin ittifaƙi ba za su ƙare ba. Haka za a yi ta karatun, haka za a yi ta yi. In baka gane ba, ka tambayi mutum. In baka yadda ba, ka ɗau wani ra'ayin. Ko ba haka ake ba? To wannan abin muka ci gaba da yinsa, insha Allah aka yi haƙuri, to za a ci gaba da amfana da malanta. Amma ba ina nufin fa matsalar ta zo ƙarshe ba. Wannan lacce ta ma wani sai ya mata raddi. So da abin ba karewa zai yi ba. So da haka ku buɗe kunnen ku, ku ji kowane irin saɓani. Abin da ake so kai malami ka zama mai yalwatacciyar zuciya da za ka karɓi mai son ka, karɓi mai ƙin ka, karɓi mai sukan ka, ka karɓi mai yadda da kai, ka karɓi kowa. Kar ka sa zagi ko cin mutunci ko faɗa a cikin karatunka. Ka dinga wayar da kan mutane, ka faɗi ra'ayinka da jarumta da hujja da dalili. Kuma in ka gano kuskure ka janye, ba gano kuskure ba ka ci gaba da tafiya akan ra'ayinka. To muna fata Allah ya haɗa kanmu a tafarki madaidaici. Allah ya yafe mana kurakuranmu tsakanin ɗalibai da malamai. Allah ya kawo fahimtar juna. Saɓanin da ake samu tsakanin kowace ƙungiya, saɓani ya yawa yanzu. A Izala da Izala akwai saɓani, Salafiya da Salafiya akwai saɓani, ɗariƙa da ɗariƙa, Tijjaniya da Tijjaniya a ciki akwai saɓani da rarrabuwar kai, Ƙadiriya da Ƙadiriya akwai saɓani da rarrabuwar kai, Izala da Izala akwai saɓani da rabubuwar kai. Salafiya da salafiya akwai saɓani da rarrabuwar kai. Kala Kato da Kala Kato akwai saɓani da rabuwar kai. Wallahi inda ya saɓani kake so ka kauce, sai dai ka daina yi gaba ɗaya. In dai abu zai zama akwai mutum uku a cikin huɗu, wata ran sai an sake rabuwa. Abin da ake so shine ka gane, ka bi Allah da manzansa, ka bi gaskiya. Kuma gaskiyar nan kakkai mata ƙungiya, kakkai mata mazhaba, kakkai mata guri. Ta yiwa gaskiya ta fito daga wanda ba ɗan ƙungiyar ku ba ne, ƙarya ta fito daga wanda yake ɗan ƙungiyar ku ne. To in gaskiya kake so, kowa ya faɗe ta ka ɗauka. Idan rashin gaskiya kake ƙi, kowa ya faɗe ta ka ƙyamace ta. To in kai haka, insha Allah za ka rayu tare da mutunci da girmamawa da ƙaunar juna. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Wassalam.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.